To yanzu halin da ake ciki, an samu sakamako, ƙarin sakamako na mazaɓu guda biyu wanda suka shigo hannunmu a halin yanzu.
Ya sakamakon yake?
Ya sakamakon ya nuna ya yi ne daga mazaɓar Kimbarawa, inda jam'iyyar APC take da ƙuri'a 1,162. 1,162. Yayin da PDP take da ƙuri'u 660. PDP take da ƙuri'u 660. Sai mazaɓar Kuryan Madaro, wadda ita ce ta biyar a halin yanzu. APC tana da ƙuri'u 983. 983. Yayin da PDP take da ƙuri'a 1,580, 1,580. Kaga a mazaɓar Kimbarawa APC ta yi nasara, yayin da a mazaɓar Kurya PDP ta yi nasara.
Yanzu kenan jimilla mazaɓu nawa an ka kawo sakamakon su?
Jimillar mazaɓu biyar su suka shigo a halin yanzu: mazaɓar Kagara, sai Saka Jiki, sai Banga, sai Kimbarawa, sai Kurya. Yanzu ana jiran sakamakon zaɓe ne daga mazaɓar Ɗan Isa, kuma zuwa yanzu jami'ai daga hukumar zaɓe waɗanda aka tura Ɗan Isa da wakilan jam'iyyu daga Ɗan Isa ba su zo nan ba, kuma nambar wayar su ba ta zuwa.
Har yanzu?
Eh, har zuwa yanzu da muke magana da ku a daidai wannan lokaci.
To yanzu kenan bayan bayyana sakamakon a mazaɓu biyar cikin shidda.
Eh.
Kenan da wacce mazaɓa da wacce mazaɓa ce a PDP take nasara, kuma da wacce mazaɓa da wacce mazaɓa ce
Mazaɓar da APC ta yi nasara su ne Kagara, domin APC tana da ƙuri'u 783 a yayin da PDP take da 682. Sai mazaɓar Saka Jiki, na ma APC ce ta yi nasara don tana da ƙuri'a 1,021 a yayin da PDP take da ƙuri'u 359. Sai kuma mazaɓar Kyambarawa, wanda nan ma APC ce ta yi nasara da ƙuri'u 1,162 a yayin da PDP take da ƙuri'u 660. PDP ta yi nasara ne a mazaɓar Banga, a inda APC take da ƙuri'a 1,163, ita PDP ta samu ƙuri'a 1,566. Sai kuma mazaɓar Kurya, a inda APC take da ƙuri'a 983, ita PDP tana da 1,580 daidai. Zuwa yanzu sakamakon da muka haɗa ga baki ɗaya, idan ka haɗa za ka ga zuwa yanzu APC tana da ƙuri'u 5,112, a yayin da PDP take da 4,747. Su ne abin da aka tattara, wanda ana jiran sakamakon mazaɓa guda ne, wanda an haɗa alƙaluman ita ko kuma shi wanda ya kamata ya bayyana sakamakon wannan zaɓen a hukumance daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta, wato INEC, zai yi bayani filla-filla akan wanda ya ci wannan zaɓe.
To yanzu akwai hasashen da ake yi ƙila na wani abu da ya hana su 'yan wannan mazaɓa ta 'yan Ɗan Isa su matso ko in ce su zo wurin bayyana sakamakon wannan zaɓe?
To ya kamata dai mutane su san ina ne Ɗan Isa take. Abu na farko da ya kamata ya zo musu a rai kenan. Ɗan Isa wani gari ne wanda yake da nisa da ganan wurin, kuma hanya ce marar kyau, domin ko mu da muka tafi a wata Kagara da wani yanki na can wurin, akwai nisa sosai kafin kama iya kaiwa Ɗan Isa. Don haka akwai nisa tsakanin nan da Ɗan Isa, kuma ba ma nisan yake da muhimmanci ba, rashin kyawun hanya. Damana ce, motoci suna laƙewa. Ni a hasashenmu wana daga cikin dalilan da ya kawo tsaiko na wannan sakamakon zaɓe bai iso da wuri ba. A wani biyu da muka samu a labari kan shi shine ba a samu damar fara zaɓe da wuri ba a mazaɓar ta Ɗan Isa, domin wasu rahotanni sun nuna sai da misalin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na rana ne sannan aka fara zaɓe a majoritin wuraren kada ƙuri'a da suke wurin na Ɗan Isa.
A mafi yawa kenan.
A mafi yawa. To wani abu da nake son in ja hankali ko kuma in gayi dangane da tattara wannan sakamakon zaɓe, ana cikin bayyana sakamakon zaɓe na a mazaɓar Kimbarawa, sai ga wasu jami'an wata jam'iyya sun yi yunƙurin su shiga.
Wanda aka ce lalle ba za su shiga ba, kasancewa kowace jam'iyya an yi da ta aje wakili guda. Wanda waɗansu da suke waje suka ce muddin waɗannan suka shiga sai sun shiga. Wannan ya tayar da hargitsi a waje, wanda sai da 'yan sanda suka yi amfani da tear gas, ko kuma in kira shi da barkonon tsohuwa, suka tarwatsa su. Hatta mu da muke cikin wannan collection center, wato wurin da ake tattara sakamakon zaɓe, mun sha tear gas a idanu, ga baki da hanci, wanda sai ma da aka ɗan dakata kowa ya huce sannan aka ci gaba da bayyana wannan sakamakon. To bayan dai abu ya lafa kusan, sannan aka ci gaba da bayyana sakamakon, wanda aka bayyana na Kyambarawa ɗin da na Kure a halin yanzu muke kuma jiran na Ɗan Isa ɗin insha Allah.
A ya ƙarfin matakan tsaron da a wurin?
A'a, ai akwai matakan tsaro a wurin. Ba ma abin da ma zai shigo da kai wannan inda ake tattara wannan sakamakon zaɓe a wannan makaranta, gaskiya abu ne mai wuya. Ba ma za ka iya shigowa ba idan baka da takardar da ta nuna lalle kai jami'in hukuma ne da ya kamata ka shigo. Ko da ka shigo, za ka iya shigowa matsayinka na ɗan siyasa zuwa harabar makarantar, amma inda ake tattara sakamakon zaɓen ba za a iya bari gaskiya ka shiga ba, saboda akwai matakan tsaro cikakki waɗanda an hana kowa ya shiga sai wanda an ka tantance cewa ya kamata ya shiga ya ba da sakamakon zaɓe, ko kuma jami'in tsaro, ko kuma ma'aikaci mai ɗaukar labarai.
A to yanzu a hasashen ku, a cikin wannan daren waɗannan mutane suna iya ƙarasowa, ko kuma an ɗaga bayyana sakamakon zaɓen ne sai zuwa a gobe da safe?
A baturen da ke tattara sakamakon zaɓe bai yi ƙarin haske akan cewa an ɗaga tattara sakamakon zaɓe ba. Abu guda kawai da ya ce shine a jira su. Kaga shi yake da damar da zai yanke hukuncin an gama tattara sakamakon zaɓe ko kuma wani abu makamancin wannan. Ni ba zan iya riga malam masallaci ba in yi bayani akan irin wannan, kasancewar ba layi na ba ne. Mu ma muna cikin masu jira.
To muna godiya, Malam Murtala Muhammadu Bello. Wannan shi ne wakilin tashar Mai Biredi TV a wannan zaɓe da ake yi a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda a zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar a Ƙaura ta Kudu wanda aka gudanar a jiya, kuma ake ci gaba da bayyana sakamakon zaɓe a cikin wannan dare, kasancewar 12 na dare ta yi, za mu ce jiya. Muna fatar Allah nuna mana an bayyana wannan sakamako lafiya, kuma Allah zaɓa mu al'ummar wannan yanki shugaba na gari. Muna godiya, Malam Murtala.
To masha Allah. Sai kun ji ni.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.